Masarauta domin tabbatar da wato ƙayata wannan masarauta. Muna alfahari, muna wato jin daɗi da yadda shi mai martaba sarki ya ɗauki gabarar ayyuka daban-daban na ci gaban wannan masarauta, kamar yadda ka ga an zayyana duka abubuwan da mai martaba sarki ya yi daga wancan taro na baya zuwa na yau, kuma abubuwa muhimmai da ziyarar manya-manyan sarakuna da suka zo da kuma waɗanda ya je da kuma wato wasu ayyuka da aka yi na ci gaba a wannan jiha, a wannan wato masarauta tamu. Sannan ka ji an yi magana na shuka bishiyoyi, saboda mai martaba sarki ya lura da cewar wannan masarauta tamu, kamar yadda masana suka nuna, ana yawan sare bishiyoyi da yawa kuma muna kusanci da wato hamada. Saboda haka mai martaba sarki ya ƙudiri niyya cewar nan da lokaci kaɗan, na ɗaya, za a rage sare bishiyoyin nan, tunda akwai ƙa'ida, akwai dama tsari, duk wanda ya sare bishiya ɗaya to ya shuka uku ko huɗu a madadinta. Sannan mai martaba sarki ya umarci kwamitin wato aikin noma na wannan masarauta da cewar su yi tanadi, yana son a shuka bishiyoyi kamar miliyan 1 a wannan shekara a wannan masarauta tamu, domin a sake wato killace wannan babbar matsala wadda ba ƙarama ba ce. Idan hamada ta zo ta mamaye al'ummar wannan masarauta, to hanyar abinci ma da komai zai gagara. Saboda haka wannan ma mataki ne guda. Alhamdulillahi, an gabatarwa da wato council naɗe-naɗe da aka yi na wannan masarauta da na hakimai da na dagatai, kuma sun amince da wannan abu tun da dama haƙƙi ne nasu a doka. An gabatar da waɗanda suka yi laifuffuka a wannan masarauta, yadda kamar mai martaba sarki kullum yake faɗa, ba zai yarda wani mai rawani ya cutar da wani talaka ba. To duka waɗanda suka yi laifuffuka ko na sai da kayan talaka ko na yi wa talaka zamba, duka an gabatar da waɗanda aka gurfanar a gaban kwamitin ladabtarwa, kuma council ta amince da wannan hukunci da aka gabatar ga waɗannan mutane. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa da aka tattauna don ci gaban wannan masarauta.
Bayan a cimma batu akan batun dasa bishiya a wanda ake sa ran za a yi a wannan shekara da za ta kama, akwai wani abu bayan haka wanda aka cimma batu akan shi?
Eh, ai su ne ta gaya maka yanzu cewar ga abubuwa daban-daban da aka yi domin tabbatar da wannan. An yi maganar wato ruwa, yadda aka ga cewar ruwan da yake ƙarƙashin ƙasa na wannan masarauta kamar yana ɗan yin ƙasa, kamar yadda masana suka nuna, kuma suna so mai martaba sarki ya ba da umarni a yi cikakken bincike domin a ga yadda za a gyara lamarin, yadda wato ruwan da yake ƙarƙashin ƙasa yawansa zai ƙaru, saboda a samu damar wato shayarwa da dabbobi da kuma yin shuke-shuke a wannan masarauta.
To a ƙarshe, sai wani kira za a yi al'umma gaba ɗaya don su ba da
To alhamdulillah, kamar yadda na sha faɗa a baya, kira shi ne mutanen wannan masarauta mu yi wa Allah godiya, saboda Allah cikin ikonsa ya yi mana zaɓi na alkhairi, ya samo mana sarki mai kishi, mai son ci gaban wannan masarauta, kuma a kowane fanni na rayuwa, ilimi ne, tsaro ne, harkar noma duka da kasuwanci, ba abin da aka bari a wannan masarauta ana ta yi, ga kuma ci gaba na gine-gine da ake a masarauta da ma wato garuruwa. To ba zai yiwu ba a ci gaba da wannan nasara sai in jama'a suna ba da haɗin kai, su ma suna ba da gudunmawa da abin da suka ga za su iya yi don ci gaban wannan masarauta, ko a ɗaiɗaiku ko a ƙungiyance, lallai kowa ya haɗa hannu da hannu domin a ga cewar an gudu tare an tsira tare.